بدأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. Amma bari dai خليني أشوف لما الناس تخش ثم نبدأ، لأنه ممكن تعرف.
رحب بهم أسمعهم.
‘Yan uwa, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. Da fatan dai kuna cikin ƙoshin lafiya kuma ana ci gaba da shagulgulan sallah lafiya, duk da na san dai kusan za a ce dai yanzu an kusa gama sallah lafiya. Kamar yadda muka yi muku alƙawali cewa yau za mu tattauna da babban mawaƙin nan namu na Africa TV 3, Malam Ibrahim Kantama, wanda za mu tattauna da shi akan rayuwarsa da kuma abubuwan da suka shafi sana'arsa ta yin waƙoƙi na faɗakarwa da irin ƙalubalen da suke fuskanta a wajen yin wannan waƙoƙi. Muna da 'yan uwa ga sunan da suke shigowa irin su Maryam Muhammad ko da kuma Abdul Abu Khalifa da su Hali Musti, wanda da duk wanda suke shigo yanzu haka muna marhabin da su, wanda muna jiran bakon namu insha Allahu da zaran ya shigo za mu fara tattaunawa da shi. Sannan kuma za ku iya aiko da tambayoyinku wanda suka shafi dangane da shi Malam Abubakar Ibrahim Kantaba saboda ya ba ku amsa a kansu insha Allahu. Malam Al-Sadiq yake ce assalamu alaikum, ni sunana Abubakar Muhammad daga Borno State, Nigeria. هذا الفوق. Tambaya ta ita ce, ta wani hanya mutum zai bi ya samu fasahar yin ƙasida? Tamam, wannan tambaya ce mai muhimmanci. Insha Allah idan gwanin namu ya shigo insha Allah za ka ji wannan amsa in Allah ya yarda. Sannan yawa masu bibiyan wannan shafi mai albarka, za mu iya muna ba da damar gaisuwan sallah. Za ka iya aiko da gaisuwan sallanka mutum biyu zuwa uku dai haka wanda za a iya karantawa. Muna fata insha Allahu idan muka karanta Allah gaisuwar za ta isa zuwa gare su. Kamar yadda na gaya muku, Malam Abubakar Ibrahim Kantama wanda shahararre ne a waƙoƙinsa, duk mai kallon Africa TV 3 ko kuma mai bibiyar shafinta na sada zumunta kama daga Facebook, Instagram, su Twitter, su YouTube, dukkan zaka ji waƙoƙinsa sun yawaita a ko'ina, sun faɗaɗa. Da haka ɗan uwa ne babban mawaƙi kuma fasihi, wanda idan ya rubuta maka waƙa komai tsawonta zaka ji cewa ta ƙare ba tare da kasancewa lokaci ya yi tsawo ba. Da haka insha Allah har yanzu dai muna nan muna jiran babban bakon namu ya shigo sai mu fara tattaunawa da shi. Muna ƙara marhabin da 'yan uwa masu bibiya wanda suke shigowa yanzu haka a cikin wannan tattaunawa tamu, wanda suke son za su bibiya bi idnillahi. Su Malam Ismail Hamza, Malam Shafi, kullu amin wa antum bi khair. Malam Shafi, da fatan dai an yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Malam Hamza, kai ma ina fatan ka yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. Muna maka marhabin da shigowa. Ibn Awwal mawaƙin sunna kenan. A eh, ba shakka gaskiya ne maganar Kamalan Ibn Awwal. Kai ma da fatan ka yi sallah a cikin ƙoshin lafiya. Malam Shafi, متى ستروننا في مكة؟ متى سترى قناتنا في مكة؟ إن شاء الله a dai taya mu addu'a. Malam Shafi yana tambaye cewa yaushe ne za a fara ganin mu, za a fara kallon mu a Makka, da yake yanzu 'yan uwa masu wanda suke bibiyan mu a Makka ko in ce a Saudiya kusan ba sa iya samun ganin mu saboda to yan uwa ga bakon namu insha Allah ya shigo yanzu, zai ƙoƙarin haɗuwa da mu saboda ci gaba da tattauna a wannan shiri.
Don haka a duk inda kuke a faɗin duniyar nan, 'yan uwa, muna muku marhabin a daidai wannan lokaci a karin farko da za mu kawo muku shiri na tattaunawa a shafinmu, ɗaya daga cikin shafinmu na sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, amma a yau muna Instagram bi idnillahi. Yanzu haka muna tare da babban bakon namu, Malam Abubakar Ibrahim Kantama. Yanzu za mu yi marhabin da sa, za mu marhabin da shi. Malam Abubakar, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Masha Allah, sautin ka rangadaddan haka ake cewa?
Gaskiya ne, gaskiya ne, alhamdulillah.
Ka san ku ne malaman Hausan.
Alhamdulillah. Eh, gaskiya ne.
To da za ka ɗan yi baya kaɗan saboda kamar yadda kake gani na ni ma na ganka haka. ‘Yan uwa su ma masu bibiya su ma su ganka. Yawwa. Yawwa, mumtaz, ya yi kyau. Yawwa, haka yayi. To Malam Abubakar, muna marhabin da kai. Sautin naka ya ɗauke? Na malam. Yawwa, yawwa, yayi, yayi. Ina jin ka yanzu.
Wato nake cewa ni ma ina marhaban da kowa da kowa, musamman Afirka TV 3 da masu bibiyar.
Mumtaz. To ka san da yake mu masha Allah yani bibiya da ake ma wannan tasha mai albarka hatta a shafukanta na intanet na sada zumunta, za ga akwai ƙasashe da dama. Idan muka tsaya za mu ce za mu faɗi ƙasashen, sai mu canye lokacin ma ba mu gama faɗin ƙasashen ba. Da haka za mu yi musu jami'i gameɗi cewa da fatan dai dukkan suna cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma za su iya ma turo muna daga inda ma suke kallon mu yanzu haka. Kaga muna da Malam Nasir M Sanusi yanzu yake shigo yake cewa masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka Africa TV 3. To Malam Abubakar Ibrahim Kantama, saboda yanayin lokaci, ka san ita tattaunawa ko in ce ta TV ko ta kafafen sada zumunta, za ga da zarar an fara sai ka ji an ce maka lokaci ya ƙare.
Lokaci saurin tafiya ke, gaskiya ne.
To dama dai mutane suna jin waƙoƙinka musamman ma Africa TV 3, ana jin sautin amma kuma ba a cika ganin fuskan ba da sauransu. To shi yasa muka ce to bari saboda wannan sallah mu gayyace ka shafin mu na Instagram saboda mu tattauna da kai. Amma kafin mu fara tattaunawa, bari mu baka dama ka gaida 'yan uwa da suke nan tare da mu, sannan kuma ka isar da saƙon barka da sallah zuwa ga 'yan uwa da amina arziki cikin minti 1 haka zuwa 2 sai mu shiga cikin shirin insha Allah. Malam Abubakar, kana ji na? Kana ji na, Malam Abubakar? Yawwa, ina jin ka yanzu.
Ok, kana ji na yanzu? Yawwa, to alhamdulillah, ni ma ina jin ka yanzu.
Nace yanzu za mu baka dama ka isar da gaisuwan sallah da barka da sallah zuwa ga 'yan uwa cikin minti 1.
Gaskiya ne.
Bismillah. Ina ganin watakila yanayin intanet ɗin. Malam Kantama, kana ji na? Afwan? Kana ji na?
Malam Kantama, kana ji na? Ina ganin watakila saboda yanayin intanet ɗin ya sa sautin ba a jin sa yanda ya kamata ne, ko network ɗin yana da matsala nake gani. Malam Abubakar? Da ‘yan uwa masu bibiya, muna ƙara ba ku haƙuri saboda yanayin network ne. Kun san al'amarin, ko da a ce ka yi tanadi yanda ya kamata, sai ka zo ka shiga cikin al'amarin, sai kuma abun ya zo maka da to mu san wanda ya yi amfani da ita. Ya dai fita, amma ina ganin insha Allah dai zai sake dawowa yanda zai zo muna yanda ya kamata insha Allah. Kafin Malam Abubakar ya sake shigowa, za mu tattauna akan ita rayuwansa da kuma karatun da ya yi, a ina ya yi karatu, a ina ya kai, sannan kuma za mu duba irin ƙalubalen da suke fuskanta a yanayin irin waƙoƙin da shi Malam Abubakar Ibrahim Kantama yake yi. Saboda mun idan muka zo za mu ga cewa mafi waƙoƙin da yake za ga ba a kiɗa, akwai faɗakarwa, yani a cikinsu akwai yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci har da waƙoƙin ma nishaɗi yake yi. To irin a irin yanzu kafafe masu tasowa, ko in ce matasa masu tasowa masu yin waƙoƙi daban-daban wanda suka shafi kaɗe-kaɗe da sauransu, da yanda dai muke gani, za mu ga yaya su Malam Abubakar Ibrahim Kantama suke fuskantar irin wannan ƙalubale ɗin. Sannan kuma ‘yan uwa masu bibiya, kuna da gudunmuwa da za ku bayar a wannan shiri, saboda ku aka tanade shi, don haka tambayoyin da za ku aiko a wannan tattaunawar suna da muhimmanci sosai, musamman ma akan abin da ya shafi ita rayuwar Malam Abubakar Ibrahim Kantama, wanda kuna jin sautinsa amma ba ku ganin suransa, ba ku cika ganin suran za a ce ba. Wannan kusan shine karon farko da za a ce aka gayyace shi sauti da hoto a ɗaya daga cikin shafukanmu na sada zumunta. Malam Anas A. Suleiman yake cewa Allah ya ƙara ma rayuwarku da mu baki ɗaya albarka, amin. Malam Suleiman, muna godiya sosai, da fatan dai kuma ka yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Sannan ‘yan uwa masu bibiya, duk inda kuke, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga wannan annoba ta coronavirus COVID-19, wadda muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka kamu da ita ya ba su lafiya, wanda kuma suka riga mu gidan gaskiya daga cikin musulmi, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu. Har yanzu dai muna jiran shigowar shi Malam Abubakar Ibrahim, idan ya sake shigowa za mu ci gaba da tattaunawa. Sannan muna kamar da shi malam daga Saudiya yake tambayan yaushe za su ci gaba da kallon tashar Africa TV 3, Malam Shafi'i kenan. Insha Allah muna sa ran nan gaba in Allah ya sare abubuwa, Africa TV 3 za ta dawo a ƙasashen Larabawa, za a ci gaba da kallonta. Yanzu dai kallonta ya taƙaita ne a ƙasashenmu na Afirka, musamman ma yammacin Afirka, Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi da Ghana da Benin da su Ivory Coast da su Togo, su Benin. Wannan ƙasashen kusan su ne aka fi ake iya kallon mu yanzu haka a tauraron ɗan Adam. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, malam ya sake dawowa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam Abubakar, kana ji na?
Ina jin ka.
Yawwa, ina jin ka yanzu, ina jin ka.
Yawwa, to alhamdulillah. Network ne dan bamu matsala ne.
Ina jin ka.
Yawwa. Muna fatan zai daidaita, ya daidaita network din a yanzu insha Allah.
Malam Abubakar, kana ji na?
Kaman bakka ji. Ina jin ka ne, ina jin ka ƙwarai. Bakka ji na ko?
Sautinka har yanzu baya fitowa yanda ake so, yana yayyankewa.
Okay, yana yankewa ko? Amma dai ina ganin mushkila ce ta network din, komai anan dai.
Sai Malam Abubakar, dama na ce a isar da gaisuwan sallah, sai mu zo mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Muna jin ka, tafaddal.
To ina jaddada gaisuwa ga kowa da kowa da dukkanin ainihin musulmi na duniya, maza da mata, manya da yara. Muna fatan Allah ya maimaita mana, ya sake ainihin nuna mana kamar da Hausa ke.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ta'ala zanubanmu ya yi mana musiba. Sannan na tabbatar kamar yadda ake ciki a wannan lokaci, dukkanin al'umma suna cikin shagulgulan sallah har yanzu, domin abin da muka sani akan yi sati ana hidimar sallah ko fiye da haka. So da haka ina taya su murnar wannan hidimar a duk inda suke a duniya insha Allah.
To muna godiya sosai, Allah ya saka alkhairi. Za mu zo nan gaba mu baka daman ko da mutum biyar ne haka kai musu barka da sallah. Amma yanzu bari mu fara tattaunawa kan shirin. ‘Yan uwa, masha Allah, na ga ana ta turo da tambayoyi dai, kafin nan za mu sake dawo a kansu. Sai Malam Abubakar, zan fara da sunan Kantama, in fara da shi, bari in fara da shi. Na ga suna ne wanda ba a saba jin sosai ba in ce a cikin sunaye. Shin sunan kakanka ne ko laƙabi ne aka yi maka ko sunan garinku ne? Daga ina aka samu wannan suna? Da har yanzu zaman yanzu ana kana yi ma kanka in inkiya da Alkantamawi Hassanin zamani.
Alkantamawi, gaskiya ne. Gaskiya ne. To lallai ita Kantama sunan ƙauyenmu ne, ba sunan kakana ba ne ko mahaifi, amma sunan ƙauyenmu ne da aka haife ni a cikinsa, a cikin ƙaramar hukumar Minjibir. Akwai Kantama babba, akwai Kantama ƙarama. To wannan ainihin sunan ƙauyen ne ƙwarai.
Wannan Minjibirin a Kano kenan?
Eh, a nan jihar Kano ne ita ƙaramar hukumar Minjibir take. Kuma alhamdulillah tana daga cikin ƙananan hukumomi masu tarihi, ko kuma ce garuruwa masu tarihi tun kafin ma a ce ta zama ƙaramar hukuma, alhamdulillah. Da haka ita Kantama tana ɗaya daga cikin dagatan ƙaramar hukumar Minjibir wanda sun kai kusan 63. Wannan shine asalin Kantama.
To kenan sunanka cikakke Malam Abubakar Ibrahim? Idan aka cire
Lalle cikakken sunana?
Idan aka cire Kantama.
Gaskiya ne, cikakken suna zai zama tsagwaransa Abubakar Ibrahim, shikenan sai a tsaya.
Shikenan?
In za a ƙara da kakana sai a ce Abubakar Ibrahim Idris Abdulkarim har zuwa ƙarshe.
Yawwa. Zan ce kamar baka zauna a Sudan ba, Malam Abubakar. Ka zan su idan ka tambaye mutum sunan mu sai ga ya jero maka suna biyar haka har zuwa shida cadu.
Eh, an haddace an isnadin su. Gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan shine tabbas.
To Malam Abubakar, a wace shekara aka haife ka ne kuma a ina ka taso?
An haife ni a ƙaramar, ba ina nufin ita wannan ko shi wannan gari Kantama a nan aka haife ni, wanda yake ƙaramar hukumar Minjibir, kuma a shekarar 1976. A wannan shekarar aka haife ni.
Na'am. Kuma a nan cikin Kantaman ka taso har ka fara fita abun nan, a nan ka fara
nan na yi duk wani abu da ya shafi karatun Alkur'ani a wajen ainihin mahaifina da kuma shi kansa kakana, Allah ya ji kansa da gafara. Kuma makarantar firamare ma a nan na yi. Alhamdulillahi duk a nan na yi. Daga baya kuma aka tafi neman karatu na ainihin ci gaba da karatun Alkur'ani da kuma abin da ya shafi ilmummuka na addini daidai gwargwado.
Ga wani malam Jabir Adam Kantama nan Yana isar da gaisuwa zuwa gare ka.
Eh, lallai lallai, to ina yi masu barka da sallah gaba ɗaya. Tabbas.
To malam, idan muka dawo a matakan karatu, ka ce ka faɗi cewa a nan wajen mahaifin ka fara karatun Kur'ani aka haddace ka, to wace shekara ka fara firamare, sannan a ina ka kai a karatun naka na boko za a ce? Malam, kana ji na? Kana ji na, malam? Bari in ɗan zuƙi ruwa da Allah. Ina fatan ‘yan uwa Allah su suna ji da kyau. In dai suna ji da kyau to komai yayi. Dai a nan yanzu haka bana jin malam. Malam, kana ji na? To ina ganin network har yanzu yana babu matsala. Yawwa, yan uwa masu kallo ma sun ce ba sa ji, masu bibiya. Ina ganin Malam Abubakar za ka iya sake fita ka sake shigowa da Allah zai samu dace abun ya tsaya inda ya kamata. Na san yanayin network ɗin ne sai a hankali. Sannan wa masu bibiya. Aha, yawwa. Ka dawo.
Live ne. To yayi?
Yawwa, ana ji, eh.
To ban sani ba ko kun ji inda nake magana cewa daga baya na tafi Dukku, jihar Gombe, na ƙara karatun Ƙur'ani.
Ai daga inda na yi maka tambaya ka fara ba a ji komai ba tun daga tambayar da na yi maka.
Ok, to shikenan. To abin da nake faɗi dai, na yi wannan karatun primary a kan Tabashiro ma, kuma na kammala primary a shekara ta 1990, kuma na tafi ainihin jihar Gombe domin ci gaba da karatun Alkur'ani, wanda ba kai tsaye na tafi makarantar sakandare ba. To daga baya ne na dawo kuma Allah da ikonsa na ainihin shiga makarantar Aliya da take a Shahuci, inda na yi karatun sakandare a lokacin. Kuma alhamdulillahi daga baya na yi karatun diploma a makarantar Dr. Ibrahim Tayyib, ta santa ce da ake koyar da harshen Larabci da kuma ilimin koyo da koyarwa.
Na'am.
To da ikon Allah bayan nan kuma sai Allah ya hukunta na yi aka jarrabawa na tafi Sudan a can Ma'ahadul Khartoum Dauli. A nan na yi ainihin karatun digiri.
A shi nan Markaz Abdullah Tayyib shi yake wannan jaraba, yake ba da wannan dama?
Eh, ita Markaz Dr. Ibrahim Al-Tayyib ba ita ce take jarraba kai tsaye ba. To amma da yake tana da alaka da wancan Ma'ahadul Khartoum Dauli na Sudan, to shine su daga Sudan din sukan aiko da jarrabawa. Ɗalibai in suka dace to sai su samu admission. Sai Allah ya kaddara ina daga cikin waɗanda suka dace din suka samu admission a wannan lokacin, kuma sai na tafi Sudan. Shine dawo a shekarar 2012.
To Malam Adam Shekarau ya shigo yana dangwala ma, ga Malam Adam, Malam Jabir Adam Kantama shi ma ya ce Allah ya ƙara basira. Sai Malam Abubakar, tun da yanzu al'amarin duk a taƙaice muke faɗin su, yani ba daman da za mu tsawaitawa a cikin al'amarin.
Na san duk wannan matakan da ka ɗauka na karatu, akwai wanda za ka iya tuna wani abu wanda ya baka al'ajabi ko ya baka dariya ko dai ya baka yani damuwa wanda ba za ka iya manta wannan labari ba, sawa'un tsakanin mu'amalanka da malamai ne ko kuma mu'amalanka da ɗalibai 'yan uwanka wanda kuka yi karatu tare da su, ko a can Najeriya ko a nan Sudan ne.
Ko a Sudan. To gaskiya ne akwai abubuwa da dama waɗanda ainihin suke ba za su ainihin lissafu ba. To amma ai idan abu ya shafi ainihin rayuwata, zan iya cewa mafi girman abin da yake na mamaki shine kamar da wasa na tsara ainihin, ko kuma Allah ya hukunta na tafiya zuwa Sudan daidai lokacin da an ɗebe tsammanin yiwuwarta, wani ɗan ƙaramin dalili sai ya jawo kuma da ikon Allah sai tafiyar ta tabbata cikin ikon Allah. Wannan zan ɗauke shi yana daga cikin manyan abun mamaki. To abun mamaki da ya kamata in haɗa shi da wannan takwaransa ne, shine lokacin da aka ce in kawo passport ainihin I mean visa zuwa aikin hajji ba tare da na zata ko na yi tsammani ba. To wannan abun mamaki ne da ba zan manta da shi ba har abada. Wannan shi ne ƙwarai da gaske.
Shi ne wanda ba za ka iya manta da shi.
Ba zan manta, wannan yana daga cikin abun mamakin da ba zan manta da su ba a rayuwata.
To da har yanzu ina ganin network in yana ɗan ba mu matsala tare da Malam Abubakar Ibrahim. Yakan tsaya, yana tsaitsayawa, sautin baya tafiya kai tsaye. Muna ƙara ba 'yan uwa masu bibiyan wannan shiri yanzu haka kai tsaye uzuri akan wannan matsala da muke samu ta network.
Amma da fatan yanzu kana jina da alama ko?
Na'am. Malam Abubakar,
kana jina ko? Eh, ina jin ka ni, ina jin ka dafa.
Kana jina yanzu Malam Abubakar?
Ina jin ka rangadadau kaman yadda aka saba jin Afirka TV 3.
Aiwa. Sai Malam Abubakar, bari mu dawo akan abun da aka fi sanin ka akan shi. Ita ce waƙa. Wani ma daga cikin masu bibiya ya rubuto ya ce shin da ka girma ne ka fara rubuta waƙa ko tun kana yaro ka fara rubuta waƙa? Bari mu ji asalin daga ina ka samo ta.
To lallai zan iya cewa na jima ina rubuta waƙa, amma ina makarantar ainihin Ƙur'ani da yake a can a Dukku, a nan ne na fara tunanin ko kuma na fara rubutawa. Amma tunanin zan fara waƙa ko kuma ina sha'awa wannan kan tun ina firamare gaskiya. Tun ana biya mana yan firaji.
Tun a lokacin ka fara rubuta waƙa.
Tun a lokacin nake sha'awa, nake burin, nake ganin kai ba zai dai yiwu ba, amma ina so. To sai Allah ya kaddara kuma ashe zai yiwu kuma.
Network, ka bar mu ji dan Allah.
To shine a lokacin kuma a can a Dukku local government da ke jihar Gombe a yanzu
sai na fara ko za a sake sai ta al'amarin nan, saboda ka san masu bibiya kusan wannan labarin shi suka fi so su ji. To ina kuma an fara ɗauko tarihi labari mai daɗi, kuma na ga intanet ɗin yana baya fito da sauti
yana rawa gaskiya. To na rasa dalilin.
Kana ji na yanzu?
Kuma anan ganin ina jin katangaran yanzu.
Sai bismillah. Kace tun kana firamare ka fara rubuta waƙa.
Na fara sha'awar rubutawa dalilin waƙoƙin su na Mangizariya da ake karanta mana. Amma rubutawar da kuma ɗorawa a kai sai ina makarantar Alƙur'ani a can a jihar Gombe. A nan ne na fara rubutawa.
Network baya bari mu ji abun dalla-dalla, mu ji shi yadda ya kamata.
akwai Salam lallai.
Kuma shi ne
tabbas
zancen bagiran da ya kamata a ce masu kallo sun ji shi.
Gaskiya.
Ban san masu bibiya suna ji da kyau. Malam Abbas.
Kila su suna ji tunda ni ina jin ka, kai kuma bakka ji na, ga alama su masu sauraro masu kallo kila su suna ji.
To ina ganin watakila su suna ji.
Ka san shi jina yana da mahimmanci sosai saboda takan yi in ji wani bayani haka sai in zakulo da tambaya a ciki, sai in ƙara jefa ma a ciki, sai ya ƙara ma abun armashi. Sai Malam Abubakar, lalle ka ce tun kana firamare, ma'ana tun kana ƙaramin yaro kake jin, ko in ce kake jin cewa kana da malaka, kana da mauhiba ta rubuta waƙa. Shin a musabaka ne ka gano wannan abu, ko a kawai har ka samu kanka cewa kana rubuta waƙa? Shin rubutawan ma kake ko kawai dai kana karantawa ne haka kawai ba tare da ka rubuta ba?
Eh, to a gaskiya watan babu wata musabaka da aka yi ta sanya na ainihin shiga rubuta waƙa. Ba a taɓa ma musabaka ban daga baya bayan nan. Kuma rubutawa ne saboda dalilin ka'idojin ita rubutaccen waƙa sun bambanta da shauran waƙoƙi irin na kara zube, wanda gaskiya ana son ta inganta dole ya zamanto a rubuce din. Amma zai yi wani lokacin a irtijalin waɗansu baituka, musamman in ana cikin rera wata, sai ka ƙara waɗansu baitukan tasirantuwanka da waɗanda kake karantawa. To amma aslan dai rubutawa din ake yi domin ka ji saƙon ya fita yadda kake son sa. To sanda ka zo kana rerawa ko a baina jama'a ko kai kaɗai, bakka sanin ma sanda zaka ƙaro wani baitin da kuma zai dace ya saje, ka ji kamar ma yana cikin wanda aka rubuta din asali.
Ya salam.
Eh, to akan samu wannan.
Za ka iya tuna a lokacin tun kana firamare waƙan da ka fara yi? Za ka iya tuna?
Eh, kamar yadda nake nanata maka, ban fara yi kai tsaye a firamare ba, amma na fahimci kin tambayar kana nufin sanda da fara. Akwai waƙar yabon manzo sallallahu alaihi wasallama da ita na fara, ita ce farkon kasida da na fara yi. Kuma a lokacin na ari murya ne ta ainihin wasu mawaƙan da na ji sun yi amfani da karin da dama, sai na yi rubuta baitukan yabon manzo sallallahu alaihi wasallama inda nake cewa Muhammadu ɗan Aminatu manzan Allah kai na sa a gaba. Amshin ta kenan a lokacin. Kuma na yi baituka da dama a cikinta, sai dai daga baya tunda a rubuce ta kuma ta farko ce ya kamata a ce tana nan, to sai Allah da ikon sai ya rasa na rasa ta. To amma zan iya dawo da baituka da dama dan a matsayinta na tubalin farko ya zama wajibi ma a kaina in dawo da ita da ikon Allah.
Gaskiya kamata a dawo da ita.
Lallai kuwa.
Sai Malam Abubakar, a matakan da
Sannan
a matakan da kai na karatu. Bismillah, bismillah.
Na'am. Ta yi kila tambayar ta kama za ta zama amsa abin da zan faɗi ne.
Faɗa mu ji. Na baka dama.
Yawa, abin da nake faɗi shine to shikenan. Abin da nake faɗi shine wannan ita ce ta farko. To daga baya kuma sai kaloli suka dinga zuwa kala-kala. Wani abun mamaki ko abun sha'awa, a lokacin da na samu wannan karin saboda na kasa samun nawa na kaina na ari na wasu. Ina nufin launi, kari. Karin waƙar, sautin. To, a tunanina zai yi wuya in samu nawa karin. To Allah da ikonsa daga ba sai suka yi ta zuwa kuma sai suka yi ta zuwa sai suka yi ta zuwa. Dan ba zan manta ba a wancan lokaci.
Ma'ana sai zaman to yanzu wanda kake rera irin karin ka ne na musamman, ba na wani kaje ka ɗauko ba da sauransu, naka ne Kai kake banta da shi.
ba na wani bane. Kwarai da gaske, duk sanda ka ji na yi kari na wani, to ina sani kawai saboda ko dai sha'awa ko wasu sun ce in yi da wannan karin, amma ko waƙa 100 ko 1000 za a yi ta da kari na wani kaina insha Allah ta'ala.
To yayi kyau sosai, yayi kyau. Tai Malam Abubakar, a yanayin matakan karatu, na san duk yanda aka yi a matsayinka masha Allah na haziki, kuma gashi Allah ya baka baiwar waƙoƙi da sauransu.
Allah dai mana mafuka. Na'am.
Duk matakan karatun da mutum zai yi, yani na primary, secondary, har mutum ya kai su jami'a da sauransu. Duk yanda aka yi dai wani lokaci mutane za su iya gano wannan baiwar da Allah ya yi mutum har a sa shi ya rubuta waƙoƙi al misali. Shin akwai matakin da ka rubuta ma makarantanku ko ɗalibai abokanka waƙa haka?
Na yi waƙa akan makarantar Islamiyyar da na zo ina karantarwa Ainihin gida kenan bayan na fara rubuta waƙar da shekara guda. Na yi waƙa akan ƙarfafa gwiwar su ɗaliban da kuma yaba wanda ya gina ta. Daga baya ma dai na yi na makarantu kala-kala, to da ke lokacin ba a fayyace rikodin ba. Amma duk kusan suna nan a aje, kuma dukkan su na ɗauko su na kaɗe musu ƙura zaka ji su muhimmai.
Ya a rubuce kenan ko a ƙwaƙwalwa?
Sosai ko, duk suna nan. Duk suna na a rubuce. A ƙwaƙwalwa kan in ba irin taku ba ai ba riƙe su ai yawa dan bai yawa baya jin mai. Eh, gaskiya ne. Amma lallai kan akwai su da yawa.
Ko za a iya ɗan rera muna ko da baiti 5 ne a cikin na daɗaɗɗun nan dai za a ce dai haka. Ko da baiti
Kaman kasidu. Eh, lallai kaga akwai wacce aka fara sani na, waccan bata shahara ba ta farkon, amma wacce ta biyo mata wadda na yi a 1999 ta shahara ƙwarai. Ina cewa rabbi salli alal mukhtari dan Aminatu maulana. Zaka ji ina yaban manzo sallallahu alaihi wasallam, ina faɗin tarihinsa.
Ya salam.
Yawwa. An haifi annabi ne a cikin birni na Makka, sai a ce maulana. A lokacin Larabawa na fama da shirka.
Maulana.
A shekaran nan ta giwaye da aka yi a Makka.
Maulana.
Waɗanda sun kai nufin rushe ɗakin ilahu makagina. Kaji yadda amshi ke baitin ke tafiya.
Masha Allah.
Eh. So, kasida tana da baiti wajen 30. Dalilin rubuta wannan kasidar da akwai wani gasa da za a yi, to da zan shiga gasa da waccan ita ce gasar da zan fara shiga. To sai Allah ya hukunta har aka yi ma aka gama, ni kuma an ce dai in rubuta, to na rubuta ina ta jiran a kira ne, mun ji labarin an yi har wani ya ci. Wanda za ji ba daɗi a raina. Domin na tabbatar ba Allah shi san gaibi. Amma na ji a yaƙinin cewa da na je da wannan waƙar zai yi wuya a samu ɗalibin da zai je da waƙar da za ta doke wannan.
Ko a lokacin
To amma alhamdulillah haka Allah ya hukunta.
Ba abubuwan sadarwa sosai kenan.
Babu, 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 sai dai a hankali lokacin. Wannan shine.
Sai malam na san
ka to daga nan kuma waƙoƙi suka ta fitowa. Suka ta fitowa kawai a lokacin sai a hankali.
Ai ni'ima ce malam.
Domin daidai da ita kanta ainihin wahadaniya, ai kaga ita ma tsohuwa ce. Tsohuwa ce tukub, amma ga ta nan sabuwa tunda ku yanzu kuka santa.
Ya salam. Dai ba
Idan ita tun 2003 aka yi ta.
Na'am, na san da cewa ka zo Sudan, na ga lokacin namu yana son ya kare. Na san ka zo Sudan karatu. To ban san ka ci gaba da nishaɗin rubuta waƙoƙinka a nan Sudan lokacin da ka zo? Kuma a wace shekara ce ka zo?
Ai a san da nake na zo Sudan a 2009, ma'ana 2009. To ai ƙwarai da gaske, ai a Sudan ne ma na rubuta waƙa kuwa. Dan me? Saboda
jawin Sudan kenan.
Ai a lokacin ai sai a hankali. Shi yasa waƙoƙin can zaka ji sun fita daban. Kaga dai Mafakar Bayi ko ita kaɗai na barku da ita na ce a Sudan na rubuta ta, ai ta isa ku gane lallai Sudan ta sa na yi naƙudar waƙoƙi da yawa.
Ya salam. Ai
So na rubuta waƙoƙi.
Wuce naƙuda ne.
Yawwa, an haifi waƙoƙi da yawa a Sudan ƙwarai da gaske.
Ya salam. Sai wace waƙa ce wadda kake ganin cewa kana ji da ita wadda ka rubuta a Sudan, tunda na ga lokacin da kana ji da lokacin sosai na Sudan kuma da alamun baiwa ta zo sosai. Wace waƙa ce za ka tuna da ita wadda kake ji da ita?
In ka ce na fi ji da ita to sai in abin, amma ba haka zai ce duk ina ji da su, tunda wane mutum tana daga ciki.
Akwai duk yanda aka yi akwai afdaliya ne.
A ƙwarai da gaske, a Mafakar Bayi ta fi a duk waƙoƙin Sudan, Mafakar Bayi ta na fi ji da ita.
Ya salam.
A duk waƙoƙin Sudan. Kwarai da gaske na fi ji da Mafakar Bayi gaskiya.
A ɗan share muna fage da ita, ko zan ce a ɗan sa muna shaɗi da ita.
Eh, to barin da baitin da nake faɗin cewa ba zai yiwu in ƙara batu ban ba da misalai ba daga al'amuran jagora na daban a ma'aika ba. Manyan darussa na a gare shi ba za su kidayo ba. A sanin darajar Khaliku banga kama da ma'aiki ba.
Ku ga sanda ya fara da kiransa zuwa ga maza mata, a gida da dawa don manufar yayi wa jama'a gata. Kafin a jima sai da yawa suka yi wa batarata, daga nan kwa dukan muminai ba su samu sakewa ba. An ƙulla dukan kaidi don a kawar da ma'aikina, domin tsanani har kogo suka bi shi da mummuna. Da zuwa kogo Khaliku sai ya mayar da gurin yana, yanar gizo ba ƙyauren ƙarfe ko na itace ba.
Allahu akbar.
To wannan mafakar bayi kenan.
Ya salam.
Ta gaskiya ana ji da ita matuƙa.
Daga cikin abubuwan da ake yani yaba maka kai sosai, iya yani lanƙwasa harshen Hausa, salon magana, balaga da yani abubuwa dai ga sunan, musamman kai daga cikin baiwar da Allah ya maka zaga wasu idan za su yi waƙa sai a ɗan yi minti 2 3 shikenan ta ƙare. Amma kai idan ka tashi zubawa kake yi, in ma za ka je ka rera waƙa a studio sai kai minti 15 kana zuba waƙa. Sai ai ta yawa ba za, amma idan aka saka mutane suka fara sai ma ya manta da wannan tsawon lokacin saboda daɗinta da hikima da balaga da menene.
Eh, gaskiya ne. To ban sani ba. Eh, ban sani ba ko yawan rubuta ba ko ni kai na lokacin nakan so in dinga yin takaitattun baituka don musamman a yayin da ake yanzu ba a faye son doguwar waƙa ba. To amma kila tasirantuwa ta da mawakan da da kuma yanayin waƙar da shi yasa in na fara rubutawa kawai sai kaga ina ta zubawa sai ina jawa kaina birki.
Ai wannan
Babu shakka wannan dacewa ce daga Allah, ba dabara ta bace.
Ka tuna min, ka san idan muka nemi irin ɗan takaitattun wakan nan na kafin shiri ɗin nan da za a fara, in muka ce kai muna irin minti 1 ɗin nan, sai ka zuba mana minti 3.
Eh, wato kaɗi ba ka bari kenan. Gaskiya ne, gaskiya ne. To ai ku kanku Africa TV 3 kun taimaka wajen in koyi jallin zame din dinga takure ma'ana. Yanzu ka ji waƙar fatawa mana.
Eh, ƙwarai.
Kuma tso kusa ga shirin fatawa. Eh, kaga a cikin sakanni amma saƙon ya isa.
Ya isa ƙwarai kuwa.
Yawwa, to wannan shine ƙwarai da gaske.
Na'am.
Amma in banda ra'ayin mutane da suke son a takaita waƙa, to ai in aka fara to za a yi ta yi kawai haka.
Gaskiya wannan baiwa ce.
Don wata waƙa sai kai nisa ma a baitukanta zaka ji suna ta zuwa suna neman ka shigar da su, kai kuma kana kore su. Eh, wannan shine.
Sai ma bari mu zo ta ɓangaren ita Africa TV 3, saboda takan iya zama to ban san la'adiri, ban san zan iya cewa shin tana da gudunmuwa da ta bayar wajen ƙara sanin ka ko kuwa kai dama an san ka kafin ma ka shigo ka fara yi ma Africa TV 3 waƙa misali.
Gaskiya ne. Babu shakka Africa TV 3 ta taka rawa matuƙa a wajen sanin waƙoƙi na, musamman a ƙarshe-ƙarshen nan. Daga zuwa na Sudan, ko in ce bayan dawowa ta daga Sudan zuwa yanzu da muke magana nan, Africa TV 3 tana daga cikin masu babban ainihin wato rawa da suka taka, wanda dai da can tunda abubuwa biyu sun yi tasiri. Afirka TV 3 lallai tana daga ciki, kamar na faɗa, tana daga sahun gaba so da shauran kafafe, amma baya can kaga babu ainihin kafafe irin Afirka TV 3 da suke yada irin waɗannan waƙoƙi yadda ya kamata sosai. Don haka na daɗe ina rubutu, waɗanda suka san waƙoƙi na ba su wuce da'irar Minjibir ba da 'yan ƙananan hukumomin da ba su wuce ka ƙirga su a abin ɗin ka, da cikin birni ma ba kowa ya san ina waƙa ba, amma akwai wanda sun sani an ba sosai ba, tunda ina zaune ni a ainihin lungun mu ina ta waƙe mutanen Minjibir da makamantansu. To daga baya Afirka TV 3 to kuma sai ta ce a'a, ba Minjibir kaɗai ba, Najeriya, a'a ba Najeriya kaɗai ba, Afirka, a'a duniya ma gaba ɗaya. Wannan gaskiya ba za mu manta da wannan rawa da aka taka ba matuƙa.
Yana ganin wakan da ka fara rubutawa Africa TV 3 ita ce a Africa TV 3 a kai da ke garkuwa, shiri na wayar da kai.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ce uwa ko?
Uwa, eh. Daga nan kuma sai kuma waƙoƙi suka ta zuwa wanda kusan ma ba zan iya cewa ga iyakacin su wanda aka yi wa Africa TV ko umuman tashar ko kuma na.
Na ga da ka rubuta waƙan ka yi ƙoƙari abubuwa da dama wanda ake gabatarwa Africa TV, kamar Yani sai na ga kamar kai ma ɗaya ne daga cikin ma'aikatan Africa TV 3 yanda ka rubuta waƙar. Shin yanayin kallon ka ne ko a bayanan da ka samu daga ma'aikatan Africa TV 3 shine ya baka wannan dama ka zuba wannan balaga a cikin wannan waƙar? Ina ganin network ɗin ya ɗan abun nan ya tsaya na Malam Abubakar Ibrahim. Gashi kuma shiri ya ɗauko zafi, ya ɗauko daɗi, masha Allah. Afwan. Assalamu alaikum Malam Abubakar, kana ji na? Aiwa.
Abun sannan sai in san bayanin da zai yi.
Ai sautin ya ɗan yanke kaɗan, koma baya daga.
Ok, ya yanke, na ga alama. Yau a tambayar da kai ina cewa ita Africa TV 3 a lokacin sai da na nemi bayanin aikace-aikacenta, shirye-shiryenta da kuma manufofinta. To a bisa ƙarƙashin wannan manufofin da kuma yadda take gudanar da ayyukan, akan haka na rubuta ni kuma na faɗa a waƙe. Kuma daman ka'ida in kana son waƙa ta kyau, in dai wani abu ne aka ayyana maka kai ba kai ka tsara za ka yi da kanka ba, to zai kyau a ce ka san wannan abun ko da baka taɓa ganin sa ba, a yi maka bayanin yadda yake dan ka suranta shi mutane su ji kaman ga ka gashi.
Kaman ga
To ka ji sirrin. Yawwa, wannan shi ne.
Sai daga cikin waƙoƙin da ka yi akwai waƙar hajji, akwai waƙoƙi da dama, Ramadani, Idi da sauransu.
Sosai sosai. Haka.
Wanda masha Allah lokacin da zaka tsaya ka ji aka sa dai zaka ji kamar sabuwa ce aka yi ta.
Haka, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko daga masu kallo da ni dai waƙar da nike ganin na ji ta sosai, wadda har yanzu musamman idan hajji ya zo aka saka zan ji kamar yau aka yi ta, waƙar hajji da kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka.
Ban san a lokacin ka yi shiri na musamman ne ka rubuta ta koko dai abubuwan kawai haka suka zo kamar da aka saba?
Wato akar makalla har kullun abinda Allah ke ce mana ɗin nan mata sha'una illa ayin sha Allahu rabbul alamin, ba abinda kuka isa ku yi sai abinda Allah ya so. Kawai datarwa ce ta Ubangiji, domin sanda aka sani in wannan waƙar lokacin aikin hajji ya kurato, shine shugaban ainihin ita tashar yace da Allah a rubuta musu baituka akan yadda ake aikin hajji. Kawai sai na ɗan ƙara dai muraji'ar 'yan littattafai haka da suke a hannuna, musamman kamar su Minhajul Muslim da makamantansu. Kawai sai na shiga ɗaki na ce to bari Allah ka kawo mini kari da zai dace da ma'anar da nake son fitar. Kawai sai Allah ya jefa mun wannan karin da ikonsa. Aiko a ranar na rubuta ta, a ranar na rubuta waƙar.
Duk wannan tsawon
bayan na yi nazarin ma'ana ƙwarai da gaske, an ce rubuta ta kaman yau, washe gari na nazarta wannan littattafai, washe gari kuma na sa alƙalami kan takarda, ban tashi ba sai da na kammala rubuta ta da izinin Allah.
Ya salam.
Tana daga cikin waƙoƙin da a zama guda na rubuta su da taimakon Allah.
Za a ɗan iya rera muna baiti 2 zuwa 3 a cikinta?
To bari ka ji baitin da ba zan manta ita kanta a cikin natan akwai baitin da ba zan manta da shi ba dan ya jawo alkhairai da yawa.
A'a, masha Allah.
Yawa, inda nake cewa kullum bukari na karanta inna safa wal marwata min sha'airin lahi, zuciyata sai ta kuntata. Da tunanin yaushe ne zuwa gurin guna zai tabbata. Ya Allah kai nufi, in ganne na je na huce ido ya bar zuba. Wannan ba zan manta da baitin ba har abada. Domin wanda da ikon Allah da ya zama sanadin zuwa nan sauke farali ya ce wannan baitin ne ya sa shi ya ji kaman ya zub da hawaye. Ya ce to ko lallai da ikon Allah zai ainihin zama sanadiyar share min hawaye. Alhamdulillah.
A yi aiki lafiya, a yau ziyara, a dawo lafiya mahajjata.
A dawo lafiya mahajjata, ƙwarai da gaske.
Anshin waƙar ko?
Kwarai da gaske.
Insha Allah lokacin ya kusa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wannan shekara kar a samu matsala a aikin haji saboda
Gaskiya ne. Akwai ma baituka daman da kusan na fara rubuta sanda ake cikin wannan Ramadana da suka shafi baƙin cikin.
Malam Abubakar Babayya Bantami yake ce assalamu alaikum. Ina yi wa Malam Magawata da Sheikh Alkantamawi yani barka da warhaka dai. Yana fatan alkhairi. Ko muna godiya Malam Abubakar. Na'am Malam.
To muna amsawa. Akwai ma kasida ta musamman da na shirya wacce ta shafi irin damuwar da duk muminai suka shiga na wannan larura wadda ta kai ga har aikin wato umra bai yiwu ba, da kuma fatanmu na cewa aikin hajji Allah ya sa kan lokacin an samu waraka. Da haka ainihin muna fatan Allah ya yi wa dukkanin duniya wannan musiba, Allah kuma ya warware wa
Za a iya cewa dai ita wannan waƙar a yi aiki lafiya, a yau ziyara, a dawo lafiya mahajjata dai ina ganin alhamdulillahi za a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
A sosai ko, ai mafi girman kwalliya ta ɗaya da wato waƙar ta biya da ikon Allah shine duk wanda ya ji ta wallahi sai ya ce ko bai je bita ba in ya ji wannan waƙar, in dai ya je bita sau ɗaya to wannan waƙa kawai ta ishe shi bita. Kowa sai ya ce kamar a aikace yake ganin aikin hajji. Sannan kuma ga wannan tukunci da ikon Allah ya kawo.
Alhamdulillah. Sai ni ji kafofin sadarwa suna saka ta a wajen shirye-shiryen hajji da wajen tallan hajji, har ma wajen wuraren da ake bita ta hajji za ga ana saka ta saboda takaita mutane su samu bayanin Sai Malam Abubakar, bari mu dawo Na ga lokacin yana hararen mu.
sosai. sosai.
Yanzu irin waƙoƙin da kake na faɗarkarwa, na ilmantarwa, har da nishaɗantarwa a ciki. Yanayin wannan zamani yanzu da muke ciki za ga so da yawa idan ba ka haɗa da kiɗa ba a cikin waƙa, kai kuma mafi yawan waƙoƙin ka na ga ba ka saka kiɗa. Na ga kayi abun nan, kayi album mai sunan Kwazari. Sa?
Eh.
So ya karɓuwan irin wannan waƙoƙin suke ga al'umma yanzu haka suke, shin ana samu aljihu yana cika ko kuwa idan aka yi sai dai ana haɗuwa da hasara, tun na san ana zuwa studio biyan kuɗi ake a abun?
To gaskiya ne. To maganar karɓuwa, alhamdulillahi waƙoƙi suna karɓuwa, domin akwai mutanen da daman su ba sa son jin kiɗan kwata-kwata kuma saboda ainihin illolinsa da kila ke haifafa. So da samun wannan waƙoƙi to sai suka samu mafaka a waɗannan kasidu da ire-irensu. Kaga wannan za a iya cewa sun karɓu gaskiya, alhamdulillahi. Kullum a addu'a muke karɓa daga mutane, su ne mana addu'a. To sai dai kamar yadda ka faɗa sun karɓu, to amma daman waƙoƙin gaba ɗaya ba na cika aljihun ba ne. Sai dai muna fatan na cika mizani ne da lada, domin kasidun gaba ɗaya kawai daga Allah sai annabi sai manzo sallallahu alaihi wasallam, ina nufi sai Qur'ani. So dan haka ba magana cika aljihu.
me matsala Aljamu aula ma amkana, eh me matsala idan aka yi aljamu aula ma amkana?
Eh gaskiya ne. To ai wannan kuma wani abu ne da ba daga guna yake ba, daga gurin ainihin al'umma yake. So su kuma mutane abinda suke ganin irin wannan waƙoƙi ai kawai daman na ainihin wato su ainihin me ake cewa ta malam batta wuce amin ko? To kawai abin da ake ɗaukar su kenan. Don haka ma sai ga mun tara waƙoƙi sama da 30 mun kasa zuwa studio mu rera su. Amma yau da ta nanaye ake ko kuma ta shauran harkoki, da yanzu na da studio, da yanzu na da komai, da waƙa duk sanar rubuta sai in fidda ita. Amma tun da ta Allah nake, ta manzo Allah nake, masu kuma kishin taimaka shi anan Allah da manzo Allah kaɗan ne al'umma.
Kuma in ka koma ka ji yanayin waƙoƙin za ga ma yani irin ɗabi'u da halayen da suke ɗauke da cikinsu, jikin kalmomi na kyautatawa, na gyaran halaye, za ga cewa wannan waƙoƙin da kuke rubuta gaskiya suna da irin waɗannan abubuwa. Amma saboda ba irin waɗannan abubuwan kamar yadda ka faɗa, sai ga cewa mafi yawa ba sa dawo da hankalin mutane akan wannan abubuwan. To shin ban san yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da kuke fuskanta kenan? Abu Khalifa. Masha Allah. To ina ga network in Malam Abubakar Ibrahim Kantama ya abun nan. Na'am Malam, kana ji na?
Malam Abubakar, kana ji na? ‘Yan uwa masu bibiya a wannan shiri, muna godiya sosai. Yanayin network ɗin yana ganin ya kawo muna matsala. Insha Allahu ga lokaci kuma ya cika. Ina ganin za mu yi ƙoƙari mu yi ko da kashi na biyu ne a wannan shiri saboda ƙarasa wannan bayanai da Malam Abubakar Ibrahim Kantama ya ɗauko ke bayani a kansu bi'iznillah. Abu Khalifa, alhamdulillah, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka samu mafita. Yake cewa wanda suka sami mafita. Na Malam Abubakar, kana ji na? Ya network, bar mu mu ji bayani da Allah. Malam Abubakar Babayya, Pantami, dan Allah a taimaka min da waƙar da kai wa Africa TV, na gode. Ana wa ban san ƴan uwa masu biya ko suna ji. Malam Abubakar. To ina ganin ban san ƴan uwa masu biya ko suna jin bayanin Malam Abubakar ba. Suleiman, marhaban, muna marhaban da kai Malam Suleiman. Yasir Sanusi, masha Allah, muna godiya sosai. To ina ganin ƴan uwa ba sa jin sauti, da haka daga nan za mu datse shirin insha Allah. Gashi yanzu ma mun ci, ko in ce mun samu awa ɗaya cif a cikin wannan shiri na tattaunawa da muka yi da Malam Abubakar Ibrahim Kantama, babban mawaƙi mai wallafa kasidu na ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa da harshen Hausa, wanda sananne ne a wannan tasha tamu ta Africa TV 3, ya mata waƙoƙi da dama wanda ya faɗakarwa ta addini. Da haka ƴan uwa masu kallo da sauraro, sai ku tarbe mu a kashi zango na gaba, ko in ce kashi na biyu a cikin wannan shiri, inda za mu sake dawo saboda ɗorawa akan inda muka tsaya bi idnillah. Da haka muna godiya sosai matuƙa wanda suka samu suka tsaya suka ji daga farko har ƙarshe, da kuma wanda ba su samu suka tsaya ba daga baya dai za su ji a cikin za su ji wannan shiri a shafinmu na sada zumunta na Instagram. Muna godiya sosai. Da haka kuma za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyinku a shafinmu na Instagram ɗin akan shi rayuwar Malam Abubakar Ibrahim Kantama. Haka insha Allah sai haɗuwa ta gaba inda za mu sanar nan gaba. Yake cewa Malam Yasir ɗan Sanusi yake cewa Allah ya ƙara ɗaukaka mana malamanmu na Afirka da Africa TV 3, muna godiya sosai. To Malam Yasir, muna godiya, dukkan wanda suka shigo muna gode musu. Allah ya saka da alkhairi. Malam Abdulsalam Kabir ya shigo yanzu. Malam Abu Khalifa, alhamdulillah, muna godiya da wannan dama da kuka bawa masoyinmu dama. Muna godiya sosai Malam Abu Khalifa, Allah ya saka da alkhairi. To ƴan uwa masu kallo, nan nake cewa da fatan dai za ku ci gaba da bukukuwan sallah lafiya, sauran musafan. Daga nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan za a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya, kuma Allah ya kare mu da ku baki ɗaya daga wannan cuta ta coronavirus. Mu bi dukkan matakan da suka dace saboda kare kanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'assalama.